Akwai abubuwan da idan mace ta yi, to ba za ka yi haƙuri ba. Dole sai ka hukunta ta, wani kuma dole sai dai ka rabu da ita. Number one shine rashin girmamawa. Duk macen da ba ta girmamawa ka, to dole sai ka ɗauki tsatsauran mataki a kanta. Dole sai ka daina chatting, kiranta for a very long time, wani wuri very long time, ka ɗauki time da nisa, lokaci mai nisa kafin nan tana ba da haƙuri, kafin nan ka yi consider whether ka ba ta ka haƙura ko kuma kar ka haƙura. Because abu ne wanda ya shafe ka, wanda ya shafi mutuncinka. Idan ka rasa shi, baka da wannan mutunci ɗin a gabanta har abada. To abu ne wanda kar ka yi wasa. This is called masculine energy a Turanci. Ta ɗauke masculine energy ɗinka, tana so ta ɗauki ragaman girma ya koma gunta. Kar ka yarda da wannan. Number two, duk macen da ba ta girmama 'yan uwanka, iyayenka, 'yan uwanka, kowa kawai tana ganin su fankan fiyo, ta raina su, you understand? Tana har cin mutunci ma yana fito a bakinta. To wannan matan kar ka yi haƙuri, kar ka yi haƙuri, kar ka yi haƙuri da ita. Because 'yan uwankan nan suna da muhimmanci a gare ka. Idan ba wannan 'yan uwankan nan, za ka rasa abubuwa da yawa a rayuwanka. Su ne suka fidda kai duniya, su ne suka baka tarbiyya, su ne suka taimaki rayuwanka, su ne suka saka a makaranta har ka zama wani abu, har take gadara da kai. To kuma idan ba a ganin su da mutunci, me rayuwa kuma? Kaga rayuwar ma ba za ka ji daɗin shi ba. To kar ka yi wasa da macen da ba ta ganin girman iyayenka. Kar ka yi wasa da wannan macen. Ana ɗaukan mataki a kanta. You understand? Macen da ta ci amananka, duk mace da ta ci amananka, kar ma ka yi maganar ce ma za ka zauna da ita. In ka zauna da ita ma, tabbas baka san ma me kake ba. Because idan mace ta ci amananka, tana buƙatar ka ɗau mataki ne. Idan baka ɗauki mataki ba, za ta iya zama da kai amma ba ta daina ba, za ta ƙara cin amananka kuma ba za ta daina. Wannan rashin ɗaukan matakin da ka yi ɗin nan, za ta ringa kallon ka a mutumin da ba za ta iya zama da shi ba, because soyayyen da take maka zai ciro a zuciya, za ta daina son ka. Idan ta daina son ka kuma, za ta ci gaba da wannan cin amananka, ba ta daina ba. To saboda me? Kai za ta ringa kallon ka mutumin namijin da baya iya ɗaukan mataki. Na ci amanan shi ma bai iya ɗaukan mataki, me zan mishi wanda zai ɗauki mataki? Haka za ta ringa kallon ka. Ya kamata ka san wannan, very important. Macen da take yawan zuwa gun boka, tana yawan zuwa gun boka saboda wani abu, kar ka yarda da wannan. Kar ka yarda ka zauna da ita. You understand? Kar ka yi haƙuri da ita. You understand? Ya kamata ka san wannan, very important. Duk irin mata masu irin wannan halin, kar ka yi wasa wurin ɗaukan mataki mai tsauri, because idan baka ɗauki mataki mai tsauri a gare su ba, to lalle kai ne za ka zo ka yi kuka da kanka. Ni ne nake gaya maka wannan magana. Duk mace mai irin wannan halin, you understand? For me, duk wanda a cikin wannan laifin da na kira maka ɗin nan, another thing again shine mace mai ɗauke-ɗauke, mace mai sata, wanda take maka sata. Kar ka yadda, kar ka yi haƙuri da ita. Idan mace tana maka sata, kar ka yi haƙuri da ita, ka ɗau mataki a kanta. Saboda me? Abu ne wanda ake nufi, akwai abin da ake nufi genetic a Turanci, yana bin jini. Yaranka za su tashi da shi. Because na sha gaya muku cewa duk abin da ga mace take yi, to yaranta, especially yara mata, suna tashi su koya su ga, saboda abu mai kyau ne. In mamansu tana da hali mai kyau, tana da tarbiyya, za su fito su ma 100% suna da tarbiyya. Idan yan tana da sata, tana sata ne, su ma za su iya, likely za su iya sata. Idan mayaudariya ne, likely za su iya yaudara. So abu ne wanda zai taɓa wannan, zai taɓa darajar yaranka. Kar ka yi wasa da shi, ka ɗau mataki. Allah sa mu dace.